Misbah, Episode 68, Episode na 68. Kai tsaye ta nufi cikin gida, ta iske Babu Andi na kishingiɗe tana jan casbi. Tana ganinta cikin farin ciki ta yi saurin miƙewa ta ce, "Yau wani albishir Bahijja na ta zo min da shi? Yau na ga wani irin annuri a kan fuskarta wanda na daɗe ban gani ba, shin me ya faru ne da ke?" Cikin walwala da fara'a ta ce, "Babu Andi, ina cikin farin ciki ne, yau na cika alkawarin da na yi wa ‘'yan ƙauyen nan. Yau na yi nasara a kan wannan azzalumin mai kuɗin da yake ƙoƙarin korarsu a mahaifarsu. Babu Andi, yau na yi nasara, na karɓo musu ƙauyensu a hannunsu. Na saka su farin ciki, na fitar da su daga cikin alhini da tashin hankali haɗe da fargabar da suke ciki kullum. Yau na ga tarin farin ciki a tare da su, na gode wa Allah da ya sa ni ce na yi sanadiyar kwanciyar hankalinsu. Babban farin ciki na shine na cika alkawarin da na ɗaukar musu. Babu Andi, yau ina ji na kamar ba ni da wata damuwa tun da na cika alkawari. Dama haka mutum yake ji idan ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa mutum, amma shi ne wasu ba sa ba shi muhimmanci. Hakika duk mutumin da ya alkawari bai cika ba, to tabbas yana cikin takaici da damuwa. Don haka zan ci gaba da cika dukkan alkawarin da na ɗaukar wa kaina da wasu ma da na yi musu." Nan ta ji wasu hawaye sun zubo mata domin famin abin da yake cikin zuciyarta. Nan ta ce, "Babu Andi, ina matuƙar jin takaicin yadda Dini bai cika min alkawarin da ya ɗaukan mun ba, ya manta da komai, ya ci amanata. Duk da tarin alkawuran da ya yi min ya manta da su, ya take da ƙafarsa, sai da ya kasara min rayuwata da farin cikin da muka daɗe muna ginawa. Babu Andi, yaushe zan manta da haka a rayuwata, yaushe zan manta, Dini ka ci amanata?" Nan ta fashe da kuka. Da sauri Babu Andi ta yi saurin haɗa ta da jikinta tana cewa, "Haba Bahijja, ban san ki da haka ba, ina dauriyarki da nagartarki, Dini bai kasara miki rayuwa ba, ya dai ɗora ki a kan hanyar da za ki bi ki ƙara karanta ya rayuwa take, da baki darasi mai tarin yawa, ya baki wani ilimi mai tarin yawa wanda ke da kanki za ki koyar da wasu, wannan ilimin kuma zai musu amfani. Na sani sosai abin da Dini ya yi miki bai kyauta ba, amma har kullum ina tunanin cewa ƙaddara ce ta baki hakan, ba wai shi ne ba. Idan kina duba haka, za ki saurin manta hakan cikin zuciyarki nan da nan." "E, gaskiya ne Babu Andi, lalle ƙaddara ce ta bani haka, ƙaddara ta, ƙaddara ce mai girma da ta tashi zuwa gare ni sai ta zo min da faɗi yadda ba zan taɓa mantawa ba." "Za ki manta Bahijja, ki yi ƙoƙarin hakan ki gani, za ki ga kin manta, har abin ya zo ya daina damunki, amma idan kina barin duk farin cikin da za ki shiga kina tuna baya, to lalle haka za ki yi ta rusa farin cikinki. Amma idan kina manta komai, za ki ga komai zai ta wucewa har ma ki manta kin taɓa shiga wani tashin hankali. Ki gwada hakan ki gani." "Zan gwada Babu Andi, amma sai kina taya ni da addu'a domin manta Dini da abin da ya min a rayuwata ba ƙarami ba ne, har gobe ina jin hakan cikin raina, amma zan dage na ga na yi abin da kika ce. Nan ta shiga share hawayen da yake zubo mata, Babu Andi ta shiga bata baki tare da bata ƙwarin gwiwa na ta ci gaba da juriya da haƙuri, komai zai zamo kamar ba a taɓa yi ba. Da wannan bambakin suka wanzu a haka. To, bayan kamar awa guda da tafiyar Alhaji Umar ya dawo ɗauke da kwafis ɗin takardun yarjejeniyarsu. Yana zuwa aka nemo Bahijja ya miƙa mata ta karɓa, ta ce komai ya yi daidai, don haka yanzu yaushe ka shirya zan fara zuwa yi wa yaron ka magani, domin na fi son na fara cika alkawarin da na ɗauka cikin gaggawa. Murmushi ya yi ya ce, "Ni idan ta ni ne yau ma ki fara, idan ba za ki damu ba, amma duba da kamar ba ki shirya ba, na yi miki uzuri zuwa gobe sai ki shirya."
Zan turo masu ɗaukar ki zuwa cikin gari domin ki fara aikinki. Da fatan za ki bani haɗin kai. Ta cire kai ta dube shi ta ce, batun haɗin kai kuwa ai tuni muka gama, tunda komai mun yi shi a rubuce. Ka cika min alkawarina, ni ma ne maka naka, don haka kar ka damu. Allah ya nuna mana goben, ina nan ina jiranka, ni zan koma sai goben. Bata jira ta ji me zai ce ba, shi ko binti da kallo yana mamakin yadda take yin magana ta komai a taƙaice, kuma duk abin da za ta faɗa tana da hujja a kansa. Lalle ita mai tsari ce da bin doka. Haka ya ji komai nata yana burge shi, haka ya dinga jin wani irin abu a tare da shi kamar dama can akwai wani haɗi a tsakaninsu. Take ji wani nishaɗi yana ta diran masa cikin zuciya, ya dinga jin tamkar Muhammad ɗinsa ya gama jin sauƙi, domin a yanzu ba shi da wani abu da yake da muhimmancin son gani sama da lafiyar Muhammad. To, kowa na cikin ƙauyen ya samu natsuwa tun bayan da mai gari ya sa aka yi shela, kowa ya fito aka taru, nan ya sanar da su cewa komai ya daidaita, babu batun korarsu daga ƙauye tunda sun tsayar da magana, an yi komai a rubuce, Bahijja za ta kula da lafiyar yaronsa har zuwa lokacin da Allah zai ba shi sauƙi. Don haka sai mu duƙufa mu saka cikin addu'a, kun ga dai domin ta ga yadda muka koma cikin farin ciki, da kowa ka gan shi yana cikin zulumi. Nan fa guri ya ruɗe, kowa da irin addu'ar da yake yi wa Bahijja da fatan nema mata dacewa cikin rayuwarta. Haka dai taro ya watse, Bahijja ta koma ciki, zuciya ta fal da nishaɗi da farin ciki ganin yadda kowa yanzu yake cikin walwala, saɓanin da da kowa ka gan shi cikin ruɗani. Hakan ta ji ita ma wani irin farin ciki na ratsa ta ganin kowa domin ita yake farin ciki. Nan ta ji son ƙauyen da ƙaunan mutanen cikinsa. Ta saka a ranta za ta yi musu duk abin da zai saka su jin daɗi da kuma kawo musu ci gaba a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Washe gari ta gama shirin ta tsaf, shi kawai take jira ta ji ya turo masu ɗaukan nata kamar yadda ya faɗa jiyan. Gefe guda zuciya ta cike da ɗokin son ganin yaron nan, domin haka kawai ta ji ya shiga ranta tana so kuma ta gan shi. To, 10 daidai na safiyar rana aka aiko daga gurin mai gari idan ta shirya ta fito, ga masu ɗaukar ta sun zo. Ba da ɓata lokaci ba ta zari hijabinta, kamar yadda kowa ya sani daman can Bahijja ba ma'abociyar kwalliya ba ce, a da can bare ma yanzu da komai na rayuwa baya burge ta. Kawai tana yin rayuwar ne ba don farin ciki ba, domin duk wani abu da za ta yi farin ciki a kansa yanzu ta yi nesa da shi. Nan ta yi sallama da Babu Andi da sauran mutan gidan, suka yi mata addu'a a kan Allah ya sa a fara a sa'a, sannan ta fito gurin mai gari. Albarka ya saka mata sannan ya mata fatan alheri. Haka ta ji tsohon na burge ta yadda mayar da ita kamar ‘yar cikinsa, don haka take ba shi girma kamar mahaifinta. Haka ta nufo motar, mota ce rantsatsiya ta zamani domin ba da ita Alhaji Umar ke zuwa ba, suna ganinta suka yi saurin fitowa daga cikin motar, mutane su biyu suka gaisar da ita cikin girmamawa, sannan ɗaya buɗe mata motar ta shiga baya ta amsa, sannan ta yi masa godiya suka ja suka tafi. Tun da suka shiga cikin garin Gombe ta fara jin wani irin daɗi da nishaɗi na ratsa ta. Jama'a da ta dinga gani kowa na ta kai komo, abin ya dinga burge ta, ga kuma wani irin ci gaba da garin ya samu sosai, yawan gine-ginen da kuma manyan tituna ta ko'ina. Tafiya suke ta yi tana ta yin kallonta, haka ta dinga jin zuciyarta na yi mata sanyi. Unguwar da suka shigo GRA ce, unguwar ta yi matuƙar burge ta kasancewar garin yana da tudu da kwari, nan za ka hango wasu gidaje sama wasu kuma a ƙasa. Kasancewar unguwar ta masu hannu da shuni ce, sai ka ganka kamar a wata ƙasar. Gidaje ne na gani na faɗa duk an yi su a kan tsari, dole wanda ya je ya gani abin ya burge shi. Unguwar da suka shigo haka take shiru, gidaje ne manya-manya a cikin unguwar, kowa yana ganin kamar nasa ya fi na ɗayan. Kai da kallon gidajen Waɗanda suka mallaki gidajen ba ƙananan masu dukiya ba ne, gidaje ne manya guda biyu a unguwar waɗanda suka fi sauran girma da tsaruwa. Nan ta ga sun nufi ɗayan, suna ƙarasowa kuwa sai gate ta buɗe. Sai ta fara hango ƙawatuwar gidan, lalle mutumin nan mai kuɗi ne na gaske. Abin da Bahijja ta faɗa kenan a cikin ranta, sannan ta ci gaba da faɗi cikin ranta cewa dole ne ya yi jin kai da isa, ya kuma nuna cewa yana da fawa, domin duk mutumin da ya mallaki gida irin wannan ba a garinsa ba kawai, har cikin ƙasar dole ne yana da ɗaurin gindin manya. Don haka dole ya zama mugu yadda zai dinga danna haƙƙin masu ƙaramin ƙarfi